Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karanto hadisai daga cikin wannan littafi mai suna Haqqul Mubin. Al-hadithu sabi wal 20, hadisi na 27. An Abdullahi bin Amr, an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin al-As ɗan As, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, arba'un idza kunna fika fala alaika ma fataka min ad-dunya. Abubuwa huɗu idan suka kasance tare da kai, babu laifi a gare ka na abin da ya kubuce maka a duniya. Hifzu amanatin, riƙon amana, wa sidiku hadithin, da gaskiyan zance, wa husnu khaliqatin,
da kyakkyawan ɗabi'a,
wa iffatun fi ɗa'umatin, da kamewa ga barin kwaɗayi. Sahihun, hadisin ingantacce ne, rawahu Ahmad, Ahmad ne ya ruwaito shi. Alhadisu samin wal 20, hadisi na 28. An Sauban, an karɓo daga Saubana, radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu rashi, Allah ya tsine ma mai ba da rashawa, wal murtashi, da wanda ake bawa. Sahihun, hadisin ingantacce ne, rawahu Ahmad, Ahmad ne ya ruwaito.